Bayan turo sojojin Amurka zuwa Najeriya domin taimakawa wajen yaƙar ta'addanci da tsohon daraktan ayyuka na hedikwatar rundunar sojojin ƙasa Manjo Janar Ijeoma Njeuma mai ritaya ya yi gargaɗi ga 'yan Najeriya. Tsohon babban sojan ya buƙaci 'yan Najeriya da kada su sa ran cewa dakarun Amurka za su fuskanci 'yan bindiga kai tsaye a fagen fama. A makon jiya ne Amurka ta turo wata ƙaramar tawagar sojojinta zuwa Najeriya domin taimakawa wajen yaƙi da ta'addanci, kamar yadda Tribune Nigeria ta kawo. Shugaban Rundunar Amurka mai kula da Afirka (AFRICOM), Janar Dagvin R.M. Anderson, ya bayyana cewa tawagar na ɗauke da wasu dakaru masu ƙwarewa na musamman. Sannan ya ce an ɗauki wannan mataki ne don ƙarfafa haɗin gwiwa a tsakanin Najeriya da Amurka bayan ƙasashen biyu sun amince cewa akwai buƙatar ƙara ƙaimi don daƙile ta'addanci a ƙasar. Yayin da yake tsokaci kan zuwan sojojin Amurka, Manjo Janar Ijoma ya zargi shugaban Najeriya da rashin kishin ƙasa na gaske wajen fuskantar 'yan bindiga da 'yan ta'adda. Sannan jaridar Vanguard ta rawaito cewa tsohon sojan na ƙara jaddada cewa sojojin Najeriya ne kawai za su iya murƙushe 'yan ta'adda a ƙarshe. A cewarsa da ya ce gwamnatin tarayya ta bi yaƙin Biafra ne shekara ta 1967 da lallashi kamar yadda ake yi wa 'yan bindiga da Boko Haram a yau, to tuni da an daɗe da samun jamhuriyar Biafra. Sannan tsohon janar ɗin ya buƙaci 'yan Najeriya da su tuhumi shugabanninsu kan dalilin da ya sa ake bi da 'yan ta'adda cikin sauƙi da lalama. Sannan Amurka ta sanya rayukan sojojinta cikin haɗari a banza, in ji shi, inda ya buƙaci da 'yan Najeriya su tambayi wace irin yarjejeniya ce ko diyya ke tsakanin Najeriya da Amurka. Sannan ya kuma tambayi dalilin da ya saka aka tura jiragen yaƙin Najeriya ƙasar Benin cikin gaggawa domin daƙile yunƙurin juyin mulki, amma 'yan bindiga da ake kashe mutane kullum ke ci gaba da cin karensu babu babbaka. Sannan Manjo Janar ɗin ya kuma jaddada cewa sojojin Amurka ba za su fito fili daga daga ba don yin yaƙi, sannan 'yan bindiga ba, nauyin ƙaƙabe mahara yana wuyan rundunar tsaron Najeriya ne. Sannan abin da sojojin Amurka za su yi kawai shi ne bayar da horon bayanan sirri da tallafin kayan aiki da na fasaha, amma ba za su iya fita filin daga a fafata da su ba.